Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana yin saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma 'yar kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne insha Allahu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yanda jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, inda jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko inda kike sayar da shaddodi ko inda kike sayar da atamfofi ko takalma, to ki wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki sosai da yardar Allah. Haka zalika kai ma ɗan kasuwa, idan kana so jama'a su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da shaddodi ko inda kake sayar da wayoyi ko kuma inda kake sayar da takalma ko atamfofi, to kai wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa insha Allahu ta'ala. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba kai ba, sai dai 'yar kasuwa mace ba ke ba. Insha Allahu kan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum zai yi farin cikin da bai taɓa yin irinsa ba bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Yauwa, shi namiji za ka riƙa yin sa ne a masallaci, mace kuma za ki iya yi ko a shagonki ko kuma a gida inda dai kike kasuwancin, amma duk bayan sallan farilla. Yauwa, to namiji idan ka zo masallaci an yi sallah da kai cikin jam'i, to daga sallan asuba kuma ake farawa.
Ko mace ko namiji, daga sallan asuba ake fara. Idan mutum ya yi sallan asubahi ya idar, to sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun nasibin kasuwa, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka." To ko mace ko namiji, sai mutum ya karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara bayan sallan asubahi, da azahar ma ƙafa tara, da la'asar ma ƙafa tara, da magariba ma ƙafa tara, da isha ma ƙafa tara. To ana yin sa ne dukkan bayan sallar farilla ƙafa tara tara tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin kasuwa, dukkan ɗan kasuwa namiji, in dai buɗi kake nema, so kake jama'a su ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, to kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai buɗi kike nema, to ki wannan sirrin, za ki samu buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. So 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana. A 'yan kasuwa, wannan sirrin ku yi ƙoƙari domin ku ga kun yi shi. In dai mutum buɗi yake nema a harkar kasuwa, ko mace ko namiji, to in dai mutum ya yi wannan sirrin, to fa zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.